Kundin cinikayya, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda mai da kallon ta kan Mrs. Laila Hajiya Binta ta yi. Nan take Lailan ta kuma fashewa da wani irin azababbiyar ƙara mai matuƙar razanarwa. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a cikin labarin kundin cinikayya a wurin muka dakata, labarin da ya samu ɗaukar nauyi daga Anti Amina. Mu tafi cikin labarin mu kai tsaye. Cikin hidima da firgici da kiɗima da yanayin tashin hankali da kowannensu ya mai da kallon kanta, yayin da suka ga Laila ta ci gaba da naƙuda babu kama kafan yaro. Zaro idanuwa waje Hajiya Binta ta yi cikin farin ciki ta ce, kenan ba guda ɗaya ba ce, akwai wata a ciki. Allah mun gode maka da ka albarkaci wannan baiwar taka da 'ya'ya waɗanda su ne za su zamo gata da kuma abun alfaharinta. Ganin ɗan da ke cikinta ta yi ƙasa yayin nishi da zai fito ya sa ta shigo cikin tunani, ta fara tunani. Wani dabara ne ya faɗo mata, miƙewa ta yayin da sauran mata da wada suka bi ta da kallo, kawai suna kallonta. Wani babban bokiti ta ɗauka mai matuƙar faɗi da girma, yayin da ta cika shi bokitin ɗin tab da ruwa, tare da ƙoƙarin jan bokitin ta nufi inda Laila take. Ganin ta kasa ya sa da suka taimaka mata ta ɗauki ruwan, yayin da suka kai har gaban Laila ɗin. Ajiyewa suka yayin da suka cicciɓe ta tare da saka ta a cikin ruwa. Nan ta ci gaba da naƙuda yayin da jariri ya ƙi fitowa, sai da ta ɗau awanni 2 tana abu ɗaya ba tare da an ji labari mai daɗi ba, domin babu alamar ɗan zai fito. Zama Hajiya Binta ta yi tare da girgiza kanta ta ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba saboda ba ta samu kulawa da take ya kamata ba. Wannan aikin ba mu ne za mu yi ba, dole likitoci ne za su yi, kuma wannan ba maganar kawo likita nan ba ne. Tana buƙatar a kai ta asibiti yanzu nan kafin lokaci ya ƙure. Ɗaya daga cikin wadatsin ne ta kalli Hajiya Binta ta ce, asibiti kuma? Ta ya za mu fita da ita a cikin maƙargama bayan ita ɗin babbar mai laifi ce, kuma kotu bata ba mu damar aiwatar da hakan ba? Kafin hakan ta faru dole sai da sa hannu kotu tukunna. Cikin ɓacin rai Hajiya Binta ta kalle ta ce, wato ta mutu a gaban idanuwanmu kenan ko? Kotun banza, kotun wofi, na wani irin kotu? Eh, idan ma ta rasa rayuwarta ba tare da ta haifi abun da ke cikinta ba, shin kun san da cewa babban laifi ne shi ma? Saboda kuna ji kuna gani tana buƙatar agajin ku, kuka ƙi ku agaza mata. Sannan kuma wallahi idan ta mutu sai kin fuskanci mummunar ƙoba tare da hukunci. Don haka ku je a haɗa jami'ai a tafi da ita asibiti maza maza yanzu nan. Cikin ƙanƙanin lokaci wadda suka tara jami'ai, yayin da haka aka ɗauki Mrs. Laila Abdullahi aka shigar da ita cikin mota riƙe da bindiga da kuma masu kulawa da ita. Riƙe hannuwanta Hajiya Binta Laila ta yi, sannan ta ce, ga amanar ‘yata nan na baki, kular min da ita tamkar ‘yar cikinki, sannan kada ki taɓa faɗa mata cewar ke ɗin ba mahaifiyarta ba ce har sai ta kai Munzali na sanin hakan. Ina son ki nemi ta gano inda mahaifinta yake. Tana kaiwa nan ta saki hannuwanta alaman ta suma. Jikin Hajiya Binta ne yayi sanyi yayin da ta kalli jaririyar da ke hannunta cikin tausayawa da tausayi. Ta da motar jami'ai suka yi yayin da suka fita da ita daga cikin makargama tare da nufo da ita babban asibiti wanda yake shi ya dace a kai ta. Tun da suka shiga cikin asibiti mutane ke bin su da kallo yayin da suke ganin kamar Mrs. Laila ce a cikin motar. Nan da nan labari ya zagaye gari cewa Mrs. Laila Abdullahi tana cikin International Hospital za ta haihu, yayin da 'yan jarida suka cika wajen domin ɗaukar rahoto da bayanai a game da wannan haihuwan da za ta yi. Bangare guda kuwa jami'ai sun zagaye asibitin hannunsu riƙe da bindigogi, kuma kun san cewa mai laifi musamman wacce ake tunanin za a iya far mata. Fitowa nurses suka yi da gadon ɗaukar marasa lafiya, sannan suka ɗora ta a kai tare da shigar da ita labor room tare da shirya ƙwararrun likitoci domin karɓar haihuwanta a lokacin. Nan likitoci suka shiga cikin labor room ɗin nan da haka aka ajiye ta, sannan suka fara gudanar da aikinsu. Yayin da suka canza mata kayan da ke jikinta suka saka mata na marasa lafiya, sannan suka saka mata ƙarin ruwa, su kuma suka saka hand glove da face mask tare da wutar lantarki wanda suke kunnawa. Ganin sai da naƙuda.
Sai naƙuda take yi ta kasa haihuwa, yasa suka yi scanning ɗin cikinta. Nan suka gano cewa ba guda ɗaya ba ne ke cikinta, yara guda biyu ne. Ganin haka yasa ɗaya daga cikin doctors ɗin nan faɗin ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole ne a yi mata operation idan ma har muna son ceton ranta da kuma 'ya'yan da ke cikin cikin nata. A hankali yanzu jininta ma ya zuba sosai, dole ma muna buƙatar wanda ma zai donating ɗin jini domin a ƙara mata don kada ma ta rasa rayuwarta. Don haka dole mu yi mata operation to save her life, cewar wannan likita a lokacin. Jin hakan yasa suka kwaso kayan aiki yayin da aka canza mata position tare da direction na haihuwa, sannan suka yi mata alluran kashe zafi da raɗaɗi, sannan daga bisani suka yi mata allurar bacci. Ganin baccin ya ɗebe ta ya saka suka fara gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da sanin makaman aiki. Cikin ƙwarewa suka tsaga cikinta tare da fiddo yara har guda biyu. Mafarin kenan wannan. Koya za ta kasance gaba? Ta yaya kowanne suka kasance a ɓangare daban-daban? Shin kuma da gaske Mrs. Laila Abdullahi safaran yaron take tare da miyagun laifuka? Domin jin amsoshin tambayoyinku, kasance tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kamar yadda na sanar da ku cewa wannan labarin ya ɗauki Anty Amina ce ta ce na kawo muku domin amfanuwar wannan lokaci da muke ciki, musamman 'ya'ya mata waɗanda suke gwagwarmaya, iyayenmu mata, domin ganin 'yan uwansu akwai ɓata gari a ciki, akwai wanda suna yi tsakaninsu da Allah ne, akwai kuma waɗanda tabbas abubuwan da ake faɗi aikatawa suke domin haka suke yi. Akwai ma waɗanda suka kasance kashe mu raba suke. Na san 'yan uwanmu musamman waɗanda suke zama a ƙasashen Larabawa da ma Turawa sun fi ni sanin wannan abun. So shi yasa ta ɗauki nauyin wannan labarin domin ganin an bambance tsakanin aya da tsakuwa. Allah Ubangiji ya sa a amfana da wannan labari. Mu koma cikin labarin mu. Kada ku manta sunan labarin Kundin Cinikayya, wanda ya samu rubutu daga Diamond Star Ladies. Yawwa. Mai taken Aisha MP. Kukan jaririn ne ya gauraye ga baki ɗaya cikin room ɗin. Hamdala likitoci suka yi ganin sun yi nasarar ceto yaran da kuma mahaifiyarsu duka. Nan take ɗaya daga cikin likitocin ya ɗauki ɗaya daga cikin jariran, yayin da bayan hannunsa ya kasance akan bangon mahaifa, wato ji ga gefen mahaifa, sa'annan kuma tare da yatsun hannuwansa, sannan ya miƙa hannuwansa baya da gaba don raba mahaifa. Ya fara yi a hankali daga bangon mahaifa kaɗan-kaɗan, bai dakata ba har sai da ya ga mahaifan ta cire gabaki ɗaya. Ajiye jaririyar ya yi, sannan ya ɗauki ɗayar jaririyar ya cire mata mahaifa kamar yacce ya yi wa ta farko. Ɗaukar tawul suka yi, sannan suka saka su a ciki yayin da suka ajiye su a kusa da Mrs. Laila. Kallon jaririn likitocin suka shiga yi ganin yadda Ubangiji ya yi musu baiwa ta halitta. Juyawa suka yi tare da ficewa daga cikin room ɗin, suka bar iya Mrs. Laila Abdullahi da jariran. A hankali ta fara buɗe idanuwanta tana lumshe su yayin da ta ji dukkanin gaɓoɓin jikinta na yi mata ciwo. Miƙewa ta yi zaune tare da mai da kallonta kan jaririn, ko in ce jariran. Murmushi wanda ya fi na kuka ciwo ta yi tare da rumtse idanuwanta jin yadda maranta ke yi mata mugun ciwo babu ƙaƙƙautawa. Ɗaukar jariran ta yi tare da ƙura musu idanuwa. Zaro idanuwa waje ta yi ganin kowacce da kalar idanuwanta, ɗaya blue eyes sannan kuma ɗaya green eyes. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Rungumo su ta yi a ƙirjinta ganin yadda suke ta faman kuka. Waige-waige ta fara yi ganin babu kowa a ɗakin yasa ta ajiye jariran, sannan ta miƙe tsaye a hankali. Tafiya ta fara yi a daddafe har ta isa gaban ƙofar ɗaki. Leƙawa waje ta yi ta jikin ƙofar. Nan ta ga jami'ai a tsatstsaye tare da wadas gaba ɗaya sun zagaye wajen. Wasu irin zafafan hawaye ne suka fara zariya bisa kuncinta. Komawa ta yi ta zauna tare da ci gaba da rusa kuka. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Menene na aikata da na cancanci irin wannan sakayyar? Shin wani zunubi na aikata? Me yasa haka za ta kasance da ni a cikin rayuwata? Mutanen da na taimaka da hannuna, na ciyar da su, sannan na ba su abubuwa na more rayuwa. Ina tunanin ko da na shiga wata matsala na san gaba za su tsaya min saboda abubuwan alkhairai da na dinga aikata musu. Sai kuma gashi yau da kansu suka juya min baya saboda abin duniya, suka butulce min yayin da idanuwansu ya rufe suka kasa gane gaskiya. Wannan wace iriyar zamani ce wanda babu yarda kwata-kwata a cikinta?"
Sai ma cin amana da yaudara wanda aka tara aka aikata, ko in ce ake aikatawa. Ban yi tunanin za su iya cin amana ta har haka ba, amma ba komai, Allah shine abun dogaro, sannan shine mai warware kowace irin matsala. Ina da yaƙinin cewa nan gaba sai gaskiya ta yi halinta, ƙarya ta fita a cikin gaskiya. Ta faɗa tare da mai da kallon ta jikinta. Gaba ɗaya ta ɓata gadon saboda ba ƙaramin bleeding take yi ba. "Yauwa Nurse Nadia, ina son ki ɗauki ruwan zafi ki kai room 8, akwai patients ɗinmu a ciki, sannan kuma ki yi wa yaran wanka. Ga tea nan mai zafi a flask wanda aka kawo mata, ki kai mata ta sha, sannan kuma ki bata maganin relief ta sha," cewar doctor ɗin. "Shikenan sir, insha Allahu zan yi kamar yadda ka faɗa." Ta faɗa tare da kwashe kayan ta zuba su a trolley, sannan ta ɗauki towel mai kyau tare da tissue da allurai, sai maternity pads da kuma bedsheet. Tana gama haɗawa waje ɗaya ta nufi room ɗinsu. Sai da ta je har gaban room ɗin za ta shiga, nan take ɗaya daga cikin jami'an mata ta dakatar da ita yayin da ta yi amfani da portable scanner ta fara scanning ɗin jikin nurse ɗin, gudun kada ta kasance tare da abun cutarwa. Ganin dai babu komai ya sa ta ba ta hanya Nurse Nadia ta shiga cikin room ɗin. Ajiye trolley ɗin ta yi a gefe, sannan ta shiga toilet tare da haɗa ruwan zafi a cikin babban bath. Fitowa ta yi tare da nufar wajen Mrs. Laila wanda ke zaune kan patient bed. Kallon Mrs. Laila Nurse Nadia ta yi ta ce, "Na gama haɗa ruwan, ki zo ki ɗan gasa miki jikinki, sannan ki saka maternity pad don na ga kina bleeding sosai. Sannan kuma zan baki magani wanda bleeding ɗin nan zai tsagaita, amma sai kin fara cin abinci tukunna." Ta faɗa tare da cire zanin gado da ke kaiwa wanda ya yi caɓa-caɓa da jini, sannan ta ɗauki zanin gadon da ke kan trolley ta shimfiɗa a kai. Mai da kallonta ta yi kan jariran, sannan ta canza musu position na kwanciya. Shiru Mrs. Laila ta yi ma nurse ɗin nan tare da sakin murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Mai da kallonta nurse ɗin ta yi a kan Mrs. Laila, sannan ta ce, "Madam, ki yi haƙuri, ki daure ki tashi ki wanka. Hana kanki wani abu duk saboda lafiyarki ya kamata a ce ki yi. Sannan kuma gashi ma kina ta yin bleeding ya ƙi ya tsaya. Ya kamata ki tashi ki taimaka ma kanki, shiga toilet ki gasa jikinki. Ga jariranki suna ta kuka, da alama yunwa suke ji, kuma kin ƙi shayar da su, ga ruwan nono nan yana ta zuba a jikinki." Nurse Nadia ta faɗa tana mai zuba wa Mrs. Laila idanuwanta, alamar tana bata haƙuri, tana bata baki. Shiru Mrs. Laila ta yi mata a karo na biyu, ajiyan zuciya ta sauke cikin dashashshiyar murya ta ce, "Shin za ki iya yi mini wani taimako?" Cikin rashin fahimta Nurse Nadia ta ce, "Taimako kuma? Wace iriyar taimako zan yi muku?" Amsa Mrs. Laila ta bata da cewa, "Ina son ki taimaka min na fita daga cikin wannan asibitin." Zaro idanuwa waje Nurse Nadia ta yi, sannan ta ce, "Na taimaka miki ki fita kuma? Ke ɗin fa babban mai laifi ce. Ta ya zan taimaka miki ki gudu bayan kuma kina gama samun lafiya za a mayar da ke cikin prison? Gaskiya ba zan taɓa iya taimakawa makashiya ba." Saurin share ƙwallon da ke shirin zubo mata Mrs. Laila ta yi tare da miƙewa tsaye daga kan gadon, sannan ta durƙusa kan gwiwowinta tare da haɗe hannayenta guri ɗaya, tana mai fuskantar nurse ɗin ta ce, "Na roƙe ki da girman fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki taimaka na fita daga cikin wannan, na samu na tseratar da rayukan yarana, sannan na ceci tawa rayuwar. Ba na son na mutu ba tare da gaskiya ta yi halinta ba. Ina so ko da nan gaba yarana su kasance su ne waɗanda za su bayyana gaskiya, sannan jama'a su yi alfahari da su. Ku kasance ababen faɗa na alkhairi a wajen jama'a. Ki taimaka min don Allah." Ta ƙarshe magana tare da fashewa da matsananciyar kuka. Ba yadda za ka yi ka ji kukan da take baka tausaya mata ba. Tausayinta ne ya kama Nurse Nadia, saurin ɗaga Mrs. Laila ta yi tsaye, sannan ta ce, "Na fahimce ki kuma na tausaya miki matuƙa, amma matsalar ba daga nan take ba. Matsalar ita ce yanzu ko da na bar ki, ta ina za ki fita bayan ko ina asibitin nan karaɗe yake da jami'ai tare da CCTV kyamara? Ya kamata ki ƙara nazari a kai, saboda kin san yin hakan babban hatsari ne. Dole sai mutum ya shirya, don ko a ƙofar girma akwai jami'ai da 'yan jarida, jira kawai suke ki fito su fara karɓar bayanai. Kuma sannan jariran ta yaya ma za ki fita da su?" Kallon Nurse Nadia Mrs. Laila ta yi, sannan ta ce, "Guda ɗaya zan ɗauka na bar ɗaya." "What?" Nurse Nadia ta furta cike da mamaki ta ce, "Saboda me zaki ɗauki ɗaya ki bar ɗaya bayan kuma duka yaranki ne? Sannan ma na ji bayan ma na ji an ce Ke kin haifi guda ɗaya a cikin maƙargama, ga kuma biyu a nan. Idan kika tafi da guda ɗaya, sauran biyun kuma ya zaki da su? Saboda me zaki aikata haka? Haka Nurse Nadiya ta shiga jera mata tambayoyi babu adadi. Mrs. Laila ta yi murmushi tare da nufar inda jaririyar take, tana mai shafa fuskar su tare ta ce, "Ina son ku gaba ɗayansu su taso a gurare daban-daban a cikin wannan duniyar. Ba wai zan raba su ba ne saboda wani ƙudiri nawa, a'a, zan yi hakan ne kawai saboda tseratar da rayukansu, sannan kuma su san muhimmancin rayuwa. Ina da dukiya wanda yawanta ba zai misaltu ba, kuma wannan dukiyan tun kafin na haife su na mallaka musu, kuma hakan wannan property ɗin maƙiyana za su iya kashe ko nawa ne domin yarana su saka hannuwa akan wannan property ɗin, daga baya kuma su kashe su, domin shi ne dama burinsu. Ni kuma ba zan bar hakan ta faru ba, shi yasa zan raba su su rayu a gurare daban-daban, yayin da kowaccensu za su kasance da uwa daban-daban. Daga baya idan sun girma sun buƙaci tarihinsu, to dole ne a dawo da shari'a, sannan a bayyana gaskiya ta hanyar bayar da gamsasshiyar bayanai." Nan nauyin ajiyar zuciya Nurse Nadiya ta sauke, sannan ta ce, "Shi kenan, baki da wata matsala. Na yi miki alkawari idan kika ɗauki ɗaya zaki riƙe, zan riƙe ɗaya, ko kuma zan ba wa duk wanda ya zo yana neman haihuwa zan bashi. Idan kuma ban samu ba, zan damƙa ta gidan marayu. Kuma sannan na yi miki alkawarin ba zan taɓa cin amanar ki ko na yaudare ki ba. Amma kuma ina da wata tambaya, shin ta yaya yaran gabaki ɗaya za su haɗu bayan ma kuma duk a gurare daban-daban suke? Kuma sannan ta yaya za su san ko su ɗin su wane ne, bayan kuma babu wani hujja da za a fahimtar da su cewar iyayen da suka haife su tare da su ba iyayensu ba ne na asali waɗanda suka durƙusa suka haife su ba? Kuma menene zai ba su property ɗinsu?" Murmushi Mrs. Laila ta yi, sannan ta ce, "Wannan ba abun damuwa ba ne, gaba ɗaya bayanai da hujjoji suna tare da Hajiya Binta a maƙargama. Ban faɗa mata komai ba saboda gudun cin amana, amma na san ba za ta ci amana ta ba kamar yadda na saka ran cewa ke ma ba za ki ci amana ta ba. Kuma sannan haɗuwa da sanin asalinsu za su fahimci, domin Hajiya Binta za ta sanar da su koma menene." Kallonta Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Wace ce kuma Hajiya Binta?" Amsa Mrs. Laila ta bata da cewa, "Hajiya Binta ita ce na zauna da ita a maƙargama, kuma komai yana wajenta, hatta ta ukun su tana nan a wajenta." "Shikenan, to na fahimta. Yanzu dai abin da za mu yi domin fita daga cikin wajen nan shine dole na baki kayan nurses scrub, wato kayan mu na nurse, ki saka saboda kada a gane ki, sannan na baki face mask. Ita kuma jaririyar da zaki ɗauka ki saka ta a cikin trolley na ƙasa, amma dole sai na bata maganin bacci gudun kada ta yi kuka a gane. Bun ki fita, ni sai na ihu na ce kin fasa min haɓo sannan kin gudu." "Eh, hakan yayi, shikenan, sai mu fara ko?" Cewar Mrs. Laila. Nan da nan suka shirya kamar yadda suka tsara, yayin da Mrs. Laila ta saka kayan nurse ɗin wanda suka kwanta suka karɓi jikinta sosai, sannan kuma ta ba wa nurse ɗin kayan patient ta saka a toilet. Sai da suka gama shiryawa tsaf, sannan Mrs. Laila ta saka face mask tare da nufar inda jariran suke, wanda gaba ɗaya sun lula duniyar bacci saboda wanka da gasa musu cibi da nurse ta yi tare da maganin bacci. Kallon su ta yi, hawaye na bin kuncinta, ta ce, "Ku yi haƙuri, ku yafe min, ban so haka ta kasance ba. Bana da niyyar raba ku, amma dole ce ta sani zan raba ku. Ƙaddarar mu ce ta zo a haka, kuma wannan jarabawar da za ku shiga insha Allahu sai kun tsallake ta." Ta faɗa tare da ɗaukar ɗaya daga cikin jariran mai green eyes, sannan ta yi rolling ɗinta a cikin tawul, daga bisani ta saka ta a ƙasan trolley ɗin wandon sama wanda samansa ke rufe da kaya da magunguna. Mai da kallonta ta yi kan Nurse Nadiya, sannan ta nufo ta tare da rungumo ta ce, "Insha Allah ba zan taɓa manta irin waɗannan abun alkhairai da kika yi aikata a gare ni ba. Na gode sosai, Nurse." Tausayinta da kuma yaran ne ya ƙara shigar zuciyar Nurse Nadiya, ta ce, "Kada ki damu da wannan ɗan ƙaramin taimako. Idan da ina da halin yin fiye da haka ma to zan yi miki. Kuma kar ki ƙara ce min nurse, sunana Nadiya, ki ɗauke ni tamkar ƴar uwa kamar yadda kika ɗauki Hajiya Binta. Don haka yanzu ki hanzarta ki fita kafin wani ya zo ya ganki." Ta faɗa tare da cire ID card ɗinta, sannan ta sa wa Mrs. Laila a wuya. "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa a cikin uniform ɗin nan? Yacce kika san ma real nurse ba, but ba wanda zai gane ki. Kin yi Ɓadda kama sosai. Murmushi wanda bata yi tsammanin shi ba ne shine ya suɓucewa Mrs. Laila, sannan ta ce, "Na gode sosai Nadiya, Allah Ubangiji ya baki damar sauke nauyi da kika ɗauka." To, za mu ce amin, amin, za mu taya ta da amin kamar yadda na san kuma kun ce amin. Mu haɗu da ku a littafi na uku domin jin yadda za ta kasance. A nan littafi na biyu ya dakata, kada ku manta ina roƙon ku ku taya ni da sharing. Kana ku mini like waɗanda suka tsince shi a YouTube kenan ko kuma a Facebook. Ko ma ina kuka samu, ina roƙon ku ku yi mini like. Kana ku yi sharing ɗinsa. Sai mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne naku Sadiq Namiji One.